Wani yaro ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lakkana mishi kalmar shahada dab da zai mutu. Annabi sai ya fito yana alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wadda ya tsamar da shi daga wuta. In mutum ya musulunta shi ake taya murna. Ba wai ku ne musulmin kuke murna ba, ko bai shigo ba ba komi. Kai ma da kake cikin ka fita wallahi ba komi.
Allahu akbar.
Amma shi dai Allah ya mishi goma ta arziki na azurta shi da ya da imani, domin ya haramta mutuwa akan kafirci. To haka ne, in ka yi alkhairi wa kanka, in ka yi imani wa kanka, ko mala'ika Jibril wallahi abin da yake ba ma Allah yake yi ba wa kansa yake ba. In ka galadan na kiran sallah wa kansa, an ramma da yake jan baki wa kansa, ni da nake fassara wa kai, kowa wa kansa. Yadda muke karatun nan kake zaune kake ji, wani yanzu haka da azumin a bakinsa gem yake yi, shi ma wa kansa. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Akwai wani hadisul kudusi, hadisin Abu Zarr, yana daga cikin hadisai masu hutar da zuciyar mumini. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ibadi, ya ku bayina, inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharrama. Sai ce fala tazalamu.
Allahu akbar.
Allah ya ce, ya ku bayina, inni haramtu zulma ala nafsi, na haramta ma kaina zalunci. In akwai wadda in ya zalunce ka ta sha, akwai wadda zai bi maka ɗinka ne in Allah ya danna hakinka? To shi ma sai ya haramta ma kansa zalunci. Waja'altuhu bainakum muharrama. Allah ce kuma na sa zalunci ya zama haramtaccen al'amari a tsakaninku. Fala tazalamu. Allah ce kar sashi ya zalunci sashi. Ya ibadi, ya ce ya ku bayina, kullukum dallun illa man hadaituhu. Yace dukkan ku ba kwa kan shari'a illa man hadaituhu. Allah ce sai wanda na shiryar da shi. Fastahduni, Allah ce ku nemi shari'a ta ahadikum, in shiryas da ku. Yanzu ka ji shari'a duka a hannunsa yake? Duk wanda ake ganin zai iya shiryar da wani, shi ma Allah ya ce sai ya shiryar da shi. Ya ibadi, ya ku bayina. Mala'ika Jibril ya shiga ko bai shiga ba?
Ya shiga.
Annabawa sun shiga ko ba su shiga ba?
Sun shiga.
Salihai sun shiga ko ba su shiga ba? Ya ibadi, ya ce ya ku bayina, kullukum dalun, dukkanku ba shiriya a hannunku. Dalal yana zuwa da ma'anan rashin shiriya. Shine Annabi Musa yake cewa fa'altuha idan wa ana min ad-dallin.
قال فعلتها إذا وأنا من الضالين.
Ya ce wa Fir'auna na maki wancan mutumin ne ya faɗi ya mutu a lokacin ba shiriya a hannuna. Shine kuma Allah yake ce ma annabi wa wajadaka dallan fahada.
ووجدك ضالا فهدى.
Allah ya same ka ba shiriya a hannunka sai shiryas da kai. Allah ya ce kullukum dalun, dukkanku ba shiriya tattare da ku, illa man hadaituhu. Allah ce sai wadda na shiryas da shi. Innaka la tahdi man ahbabta.
Allahu akbar.
Allah ya ce ma annabi ba za ka iya shiryas da wadda kake so ba, walakin Allah yahdi man yasha. Allah kadai yake shiryas da wadda ya ga dama. Illa man hadaituhu, sai wadda na shiryas da shi, inji Allah. Fastahduni, Allah ya ce ku nemi shiriya ta, ahadikum, in shiryas da ku. Yanzu jama'a duka kun gane shiriya a hannun Allah take? Ai har lokacin da za a halakar da ɗan annabi Nuhu yana ta godo yaron nan ya zo ya zo ya zo. Inda a hannunsa yake da ya shirya da shi ko da bai shirya da shi?
Ya shirya
Da ya shirya da shi. Ya ibadi, Allah ya ce ya ku bayina, kullukum ja'i, dukkan ku manyan wata ne, ba wadda yake da mallakar abin da zai ci, illa man at'amtuhu, sai wadda na ciyar da shi.
Fastat'imuni, Allah ce ku nemi ciyarwa a gona, ut'imkum, in ciyar da ku. Wa huwa yut'imu wala yut'am. Allah ce duk wanda ka gana kai loma bakin sa, Allah ce ni na bashi. Ya ibadi, ya ku bayina, kullukum ja'iun, dukkan ku manyan wata ne, illa man at'amtuhu, sai wadda na ciyar da shi. Fastat'imuni, ku nemi ciyarwa a gona, ut'imkum, in ciyar da ku. Ya ibadi, ya ce ya ku bayina, kullukum ari, dukkan ku cikin tsiraici kuke. Da ka je sai a ce wannan yadin cotton ne. Ana cewa cotton ne, ai ka san daga inda ta fito. Dukan ku ba ku da abin da za ku rufe tsiraicin ku, ko ganye za ku yi amfani da shi. Allah ya ce nawa ne. Illa man kasautu, Allah ya ce sai wadda na tufatar da shi. Fastaksuni aksukum, ku nemi tufatarwa ta in tufatar da ku. Shin akwai abin da aka rage yake hannun wani?
Babu.
Haba malam, haba malam, ka dubi duk lamba ɗayan rayuwan ya tare ya ce a hannunsa ne. To wancan malamin da zaka je gunsa, me zai maka?
Babu.
Ga abin Allah duk ya tare ya ce nashi ne, kuma kai ma ka yadda nashi ne. Ya ibadi, ya ce ya ku bayina, innakum tuqti'una bil-laili wan nahar. Allah ce kuna sabo dare da rana, wa ana aghfiru dhunuba jami'a, ni kuma ina yafe laifi baki ɗayansa. Fastaghfiruni, Allah ce ku nemi gafara ta, aghfir lakum, in gafarta muku.
Allahu akbar. Astaghfirullah.
Malam, duk wannan ba za ka gane lissafin ba sai ran da aka ce maka yafiya ma sai an kai majalisa sun duba kafin a yafe maka.
Gaskiya ne. Astaghfirullah.
Yanzu duk zaluncin da ake kaiwa kasafin gabansu, ba su suke yanke kayansu ba? To inda kwanaki ma gabansu ake kaiwa, a tura grant ɗin kwanaki a ce a raba a jihohi, ɗayansu sai ya ɗauki shekara miliyan 100. To amma da yake abin a hannun Allah yake, yana kallon ka yana fama da kansa, kana tafiya lafiya kalau. Yadda muke nan a azumi, akwai leburan da za a cika mai kwangiri da kankare ya ɗauka ya ɗora a kansa kuma ya haura gidan sama. Wannan lafiyar wani gwamna in za a saye ta da bajet ɗin jiharsa zai biya.
Gaskiya ne.
Haka ne. Innakum tuqti'una bil-laili wan-nahar, kuna laifuffuka dare da rana, wa ana aghfiru dhunuba jami'a. Allah ce ni kuma ina yafe laifi duka.
Allahu akbar.
Fastaghfiruni, Allah ce ku nemi gafara ta, aghfir lakum, in gafarta.